Abdullahi ibn al-Mubarak tabi'i ne. Wannan bawan Allah babban malami ne kuma attajiri ne. Cikin baiwar da Allah ya masa, duk sanda ya karantar da ɗalibansa, to abin da ya karantar da su ba za a tashi a wurin ba sai an aiwatar da shi. Idan ya karatu akan sadaka, to sai ya ɗauki sadakar ya bayar. Idan ya karatu akan aure, to sai ya zaɓi waɗanda ba su da aure ya aurar da su. Idan ya wa'azi akan aikin hajji ko suka yi karatu kan aikin hajji, sai ya tattaru wasu mutane sun tafi aikin hajji. Wata rana Abdullahi ibn Mubarak sun shirya za su tafi aikin hajji da ayarinsa da guzurinsu da abincinsu da raƙumansu. Sai suka yada zango a wani gari. Inda suka yada zango za su kwana, da safe su ɗora daga tafiyarsu. Sai Abdullahi ibn Mubarak ya ce bari mu tashi mu zagaya cikin gari. Yana zagaye cikin gari kawai sai ya ga wata baiwar Allah akan juji, akan bola, ta ɗauki mushe, ya dinga binta har gida. Ya sallama da ita ta fito, ya ce ya ke baiwar Allah, mai haɗa ki da bushe? Ta ce ya kai bawan Allah, ina ruwanka da ni? Ya ke baiwar Allah, baki san Allah ya haramta cin mushe ba? Ta ce ya kai bawan Allah, baka san Allah ya halasta cin mushe ba? Ya ke baiwar Allah, me ya kai ki ga cin mushe? Ta ce ya kai bawan Allah, me ya kai ki ga tuhuma ta akan cin mushe? Ta ce mai gidana Allah ya masa rasuwa, ya banni da yara, ba mu da abin da za mu ci, ba mu da wanda zai taimake mu, saboda haka mu mushe a wurin mu halal ne, in ji ta. Abdullahi ibn Mubarak ya je ya kwashi ayarinsa da guzurinsu gaba ɗaya, ya ce ga aikin haji nan mun samu akan hanya. Ya kwashi guzurin nan gabaki ɗaya zo ya ijiye mata, ya ce mu koma gida, bana ba za mu samu aikin hajji ba, mu mun ƙare namu aikin hajji. Yana kwance sai ya ji a cikin bacci ana ce da shi hajjin mabrur wa sa'ayan mashkur wa zamban maghfur. Bayan an kammala aikin hajji, alhazai sun dawo, wannan sai ya zo ya same shi, akramakumullahu, ai baccin Allah ya haɗa mu da kai a Maka da asirinmu ya tono, wato da guzuri na ya faɗi, baccin mun haɗu ka taimake ni. Kaga har Allah ya tura mala'ika yayi aikin hajji da siffarsa, shi yana cikin gida.